Wato ƙauna ma arziki ne, mai ƙaunarka kawai arziki ne. Dan wani ko duniyar nan zaka bashi ba zai so ka ba, wani kuma ko duniyar nan zaka hana shi ba zai ƙi ka ba. Saboda ita da soyayya da kake ƙani da ƙiyayya wani abu ne da Allah yake sawa mutum ya ji yana son wani ko ya ji yana ƙin wani, sai kuma ƙaunar ta zama ta zauna, wata kuma ƙiyayya kaga ta zauna, sai ai ta tafiya haka, kana da maƙiya kana da masoya. Kuma ba yadda za ka yi, wasu lokutan ka iya juya maƙiyan nan su koma masoya, ko kuma ka juya masoyan nan su koma maƙiya. Wani ko me za ka yi shi masoyinka ne kawai zai baka uzuri, wani kuma ko me za ka shi maƙiyinka ne kawai ba zai baka uzuri ba. In ma babarka za ka yanka ka bashi sai ya ce baka sa gishiri ba. Ƙarshe dai kenan ka kashe babarka ka yanka ka ɗauki naman ka bashi sai ya ce ba gishiri, saboda tsabar ƙiyayya. So ba abin da za ka yi ka burge maƙiyinka in ƙiyayya ta yi nisa, kamar yadda ba yadda za ka yi ka fusata masoyinka in soyayya ta yi nisa. Za ka ce hubuka shay yu'mi wa yusum, ƙaunarka in ta yawa ga abu takan makantar da kai, ta kurumtar da kai, baka jin wato abin da yake na kuskure ko baka gani. Saboda haka soyayya abu ne mai kyau, duk da tana da iyaka, tana da limit, ba soyayya Allah ta'ala da ba ta da iyaka ba ta da limit ba. To haka nan kuma ya kamata duk mu so abin da Allah yake so, mu so manzo Allah saboda Allah yana son sa, mu so sahabbai, mu so Ahlul Baiti, mu so annabawa, mu so mutanen arziki da mutanen kirki saboda son su ga Allah da kuma son da Allah yake yi musu.